Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 25 da 31 a gajeren zango da kuma ta wasu tashoshin FM a su ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Assalamu alaikum masu saurare, Muhammad Annur Muhammad ne ke fatan kun yin lafiya da kuma fatan an sha ruwa lafiya ga al'ummar musulmi masu azumin Ramadana. A cikin shirin namu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaba Zelensky na Ukraine ya gana da Prime Minister Birtaniya a London kwana ɗaya bayan da Zelensky da shugaba Trump suka yi wata tankiya a fadar gwamnatin Amurka. Ofishin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba zai karaya ba da abin da ya kira hoton bidiyo na farfaganda na Hamas da ta na tsabar mugunta da ta fitar. Sannan hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce kusan mutum 400 suka mutu a dalilin ambaliya a ƙasar a shekarar da ta gabata. To za a ji waɗannan, sannan kuma akwai filin amsoshin takardunku da kuma maimacin filin gane mana hanya. To amma yanzu bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ministan harkokin wajen Jamus ta kwatanta sa'insar da aka yi a jiya Juma'a fadar gwamnatin Amurka White House tsakanin Donald Trump da bakonsa shugaba Zelensky na Ukraine da mummunan mafarki. Annalena Baerbock ta ce tankiyar kan tayin Mr. Trump ga Rasha na neman zaman lafiya da kuma nokewar Amurka kan taimako ga Ukraine alama ce ta buɗe wani sabon babi na mummunar aniya.
Wir müssen unsere deutsche Unterstützung für die Ukraine.
We need to increase our
Ministar ta ce muna buƙatar ƙara baya da taimakonmu na Jamus ga Ukraine kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba, sannan kuma ta buƙaci tarayyar Turai ita ma ta yi hakan. Ms. Baerbock ta ce yin hakan zai taimaka wa gwamnatin Ukraine ta turje wa kutsar Rasha ko da kuwa Amurka ta janye taimakonta. Shugaba Zelensky na Ukraine ya gana da Prime Minister Birtaniya a London kwana ɗaya bayan da Zelensky da shugaba Trump suka yi wata tankiya a fadar gwamnatin Amurka White House. Mr. Zelensky dai ya samu kyakkyawar tarba daga Keir Starmer a fadar gwamnatin Birtaniyar. Prime Minister ya jaddada aniyarsa ta taimaka Ukraine da Mr. Zelensky karan kanshi. Shugaban na Ukraine cikin gaggawa ya bar Washington da ya ba tare da ya sanya hannu a wata yarjejeniya ta baiwa Amurka wasu ma'adanai na daban ba kamar yadda aka sa rai zai yi. Tun da farko ya sanya wani saƙo a shafinsa na X inda ya ce har yanzu yana da niyyar ƙulla wannan yarjejeniya. Ya kuma bayyana godiyarsa ga taimakon da Amurka ya ce tana yi musu bayan da shugaba Trump ya zarge shi da rashin nuna godiya. Wata ƙungiyar Czech da ke tara kuɗin tallafi ta ce ta cimma burinta na tara kusan euro miliyan 3 domin saya wa sojojin Ukraine jirgin sama na yaƙi mai saukar ungulu da Amurka ke yi wato Black Hawk. Ƙungiyar da ake kira Gift for Putin ko kuma Weapons for Ukraine ta tara kuɗin saiwa sojojin na Ukraine makamai da dama da suka hada da manyan motocin yaƙi igwa samfurin T-72. Ta ce ta yi ƙoƙari ta samu sabon helikoftar ne mai sauƙi daga Amurka wanda hakan ya sa ta samu ragin abin da ta kasafta. Za ta miƙa jirgin ne ga sashen tattara bayanan sirri na sojojin Ukraine. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce ba zai karaya ba da abin da ya kira hoton bidiyo na farfaganda Hamas na tsabar mugunta. Sanarwar martani ce dai ga hoton da ƙungiyar ta Hamas ta fitar da ke nuna wasu 'yan uwa guda biyu 'yan Isra'ila da ke sallama da juna kafin Hamas ɗin ta saki ɗaya daga cikinsu a Gaza a mako 2 baya. Ofishin Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ta ƙudiri aniyar lallai sai ta ceto dukkanin 'yan ƙasarta da Hamas ta yi garkuwa da su a Gaza kuma ta cimma ilahirin burinta na yaƙi. A yau ne dai wa'adin kashin farko na yarjejeniyar dakatar da buɗe wutar zai ƙare bayan mako 6, inda kuma dukkanin ɓangarorin biyu Isra'ila da Hamas ke tirjiya kan yadda za a ci gaba da yarjejeniyar. Hukumomi a jamhuriyar Nijar sun ce kusan mutum 400 ne suka mutu a dalilin ambaliya a ƙasar a shekarar da ta gabata lokacin da aka samu ruwan sama fiye da yadda aka saba samu a wasu sassan ƙasar. Fiye da gidaje 150 ne dai suka lalace kamar yadda hukumomin suka bayyana. Masana kimiyya sun ce sauyin yanayi na ƙara ta'azzara tsananin yanayi kamar tsananin rashin ruwa da kuma yawan mamakon ruwan sama. A yankin Sahel na Afirka, fari wato kan haifar da mummunar ambaliya saboda ƙasar yankin galibi ba ta iya riƙe ko kuma tsotse ruwa idan aka sake yin ruwan sama, saboda haka sai ya kwaranye. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma sai filin amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa da ku a cikin filin amsoshin takardunku na wannan makon. Sunana Aisha Sharibaffa wadda zan jara gamar wannan shiri. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Isa Ramun Hudu Hadeja, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mana likita, shin me ke kawo ciwon ɓarin kai guda, wato migraine a turance? To da mu amsa maka wannan tambaya taka, abokiyar aikina Nabeela Mukhtar Uba ta tambayi Farfesa Aliyu Ibrahim, ƙwararren likitan ƙwaƙwalwa da jijiyoyi a asibitin Malam Aminu Kano kuma malami a Jami'ar Bayero ta Kanan.
Shi ciwon kai na ɓari ɗaya wanda mutane suka fi saninsa da migraine, ciwo ne wanda yake shafan ko ɓangaren kai goshi zuwa ƙeya na ɓangaren dama ko na ɓangaren hagu, kuma sannan sarawa yake yi. Sannan kuma wani lokacin ana samun wanda suke da irin wannan ciwon suna cewa suna jin kamar tashin zuciya, ko kuma suna ganin wani irin haske-haske haka a idandunansu. An wani lokacin kuma ma har yana kaiwa har su yi amai. Sannan kuma mafi yawanci idan suka samu ɗan wuri suka ɗan huta ko kuma aka ba su maganin shi ciwon kan, suna ɗan samun kamar sauƙin sa.
To idan mutum yana fama da irin wannan ciwo, me mutum ya kamata ya yi don ya samu sauƙi?
Yes. Kin san dai duk da dai shi ciwon kai ya karkasu kashi-kashi, akwai kashin da muke ce ma primary headaches. To shi migraine ya yi falling wajen wannan ciwon kan na primary headaches, wato ciwukan kai ne wanda suke babu wani abu wanda za tartibin dalilinsu sai dai tashin su kawai. Sannan kuma akwai secondary headaches wanda saboda wani dalili, misali kin ga idan mutum yana mura mai ƙarfi zai ji ciwon kai, to wani lokacin kuma ɓari ɗaya ne. To saboda haka ya danganci me shi mara lafiyan ya zo da shi. Sannan kuma idan ya zamana cewa migraine ɗin ne, to akwai abubuwa da ake ɗan avoiding sosai saboda kada ciwon kan ya ƙara tsananta. A wani lokacin abin da muke ci yana iya tada shi, wani lokacin mu'amalar rayuwa, stress kenan za a ce ko, to shi ma yana iya tada shi sosai.
Mm.
Sannan wani lokacin kuma ko magunguna ma da ake sha, especially na haihuwa ɗin nan na zamani wanda ake ɗan tsarin haihuwa, to su ma za su iya tada shi. Sannan abinci, especially sinadarin ɗanɗano da ake using ɗin nan, so su ma za su iya tada shi. Monosodium glutamate yana daga cikinsu, sannan kuma da Indian and Chinese irin spices ɗin nan da muke yanzu ake amfani da shi sosai a cikin lemuka da kuma abinci, to duk wannan zai iya tada su. Sannan wani lokacin kuma zirga-zirga da kuma rashin bacci isasshe. Sannan wani lokacin idan ya zamana cewa akwai ɗan kamar emotional instability ko disharmony, shi ma wannan zai iya ɗan tada wannan. Akwai abubuwa da yawa da suke tada shi, kowa dai da abin da yake ganewa yake tada nashi. So wani lokaci idan sun zo asibiti, a cikin tambayoyin da ake musu a nan ne ake gane wanne menene yake tada wannan ciwon kai.
To ana warkewa daga wannan ciwo?
Yawwa. Shi ma migraine ɗin ana samun warkewa, ballantana yanzu ma da yake ana ta kamar bincike-bincike, akwai magunguna iri-iri da ake amfani da su, waɗansu ma kamar devices ne, special devices ne, waɗansu abubuwa ne kamar hula da ake sawa. Duk an gano cewa idan aka ɗan hahaɗa, ya danganci tsananin ciwon kan da irin ciwon kan, wane iri ne, wanda yake hana aiki ne ko wanda ba iya hana aiki, wannan ne yake sa ake determining ko kuma ake sanin wane irin mataki za a ɗauka wajen treating ɗin shi wannan ciwon kan na ɓari ɗaya.
To madalla, sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga wajen Mai Nasara Nasarawa Funtuwa da ya ce BBC ku tambaya mana malaman addinin Musulunci, shin menene umara, kuma me yasa mutane suka fi zuwa umara a lokacin azumin watan Ramadan? Ko akwai wata falala ne a aikin umara a Ramadan? To Malam Mai Nasara, na mika wannan tambayar taka wajen Sheikh Dr. Hussein Zakariya, malamin addinin Musulunci a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, domin amsa maka.
To umra wata ibada ce wadda Allah ya ɗaura ma musulmi, ita ma ga wanda yake da iko. Bambancin da haji kawai shine ita umra ba dole ba ce, kuma ba rukuni ba ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Amma ka haji dole ne kuma rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Don haka wanda Allah ya bashi ikon aikin haji bai aikata ba ya mutu haka, to ba tsammanin zai samu rahamar Allah subhanahu wataala. Amma ita umra nafila ce kuma.
Kuma tana da bambanci da aikin haji. Aikin haji yana da rukunai guda huɗu, amma umra tana da guda uku. Bambanci shine tsayuwar Arfa. Na farko niyya wanda aka ce masa ihrami. Na biyu wato ɗawafi. Na uku sa'ayi. A aikin haji ana ƙarawa da tsayuwa a ran Arfa. Saboda haka umra sunna ce ko kuma mustahabi. Idan mutum zai umra ta farko, to wannan umran sunna ce. Amma umra ta biyu da ta ko nawa, to kuma wannan mustahabi ce. Saboda haka wanda Allah ya bashi dama zai yana son ya iya yin ta. Ko da su ne a shekara zai iya yin ta. Tana da falala ƙwarai da gaske, wato mutum ya je ya umra, don tana ƙara wa mutum imani, tana kuma wanke masa zunubansa wato da ya aikata wanda yake tsakanin shi da Allah subhanahu wataala, su ma zunuban ƙananan zunubai waɗanda yake wato ba su kai manyan zunubai ba, kamar a ce mutum ɓarawo ne, yana shan giya, yana zina, yana fashi, yana wannan duka, sai mutum ya daddage, yana sata, dole sai mutum ya zauna tukunna ya roki Allah ya gafarta masa.
Sata.
Amma laifuka, ƙananan laifuka kamar ɗan kalle-kalle haka, kamar ɗan jin ƴan waƙa haka, kamar ɗan taɓa taɓa wani abu wanda yake Allah ya haramta mutum da hannu, zai gafarta mutum matuƙar aikin Allah ne subhanahu wataala. Don haka umra tana kankare zunubai, a ƙananan zunubai. Don haka ana son mutum ya yi ta. Yin ta kuma a cikin watan Ramadan wato yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin akwai hadisin da yake cewa wanda ya yi umra a cikin watan Ramadan, Allah zai ba shi lada kamar ya aikin haji. Ba ta hana mutum kuma ko wato ya aikin haji, don ba ta ɗauke masa aikin haji ba, ladar ce kawai. To ladar aikin haji kuma ita ce mutum Allah ya gafarta masa dukkan zunubansa da ya yi tsakanin shi da Allah subhanahu wataala. Domin wuri ne wanda ake neman gafara, ake neman, ake tuba, ake kuma ainihin wato jaddada imani tare da ainihin kankan da kai a gaban Allah subhanahu wataala a waɗansu bigire waɗanda yake suna da muhimmanci da kuma tarihi da matsayi a addinin musulunci. Amma akwai wani hadisi ma wanda yake cewar wanda ya yi umra cikin watan Ramadan, to Allah zai bashi lada wato ko kuma yana da wani matsayi kamar yayi aikin haji tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma malamai sun magana kan wannan hadisi cewar wannan hususiya ce ta wata matar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abinda yake cewa dai shine wato aikin umra, aikin haji lokaci ne na samun garaɓasa mai yawa. Saboda mene? Saboda akwai ayyuka na alkhairi masu yawa. In akwai tarawihi, bayan tarawihi sannan kuma akwai mutum zai samu dama ya yi tahajjud a cikin dare, kuma zai samu jam'i na sallar asubahi a cikin harami, ya samu kuma azahar, la'asar, magariba, isha'i. Don kowace sallah mutum ya yi ta farilla a cikin Ka'aba, Allah zai ba shi ladar kamar wato ya yi sallah 100,000. 100,000 Allah zai linka ma kowace sallah. To idan mutum ya yi sallah 500,000 zai samu a yini. Kafin mutum ya sallah 500,000 a rayuwarsa, wato inda za a bar shi ya zauna a Abuja ko a Kaduna ko a wani gari, sai ya shekaru masu yawan gaske, da wuya ma mutum ya yi irin wannan sallah ɗin.
To sai tambayar mu ta gaba da ta fito daga Bello Muhammad Katsina, wanda yake so a masa ƙarin bayani akan filin wasan kwaikwayon nan na duniya Gidan Kashe Ahu, wanda a shekarun baya aka riƙa gabatarwa a gidan talabijin na ƙasa wato NTA da ke Kaduna. Mai tambayar kuma yana so ya san ko wanda yakan fito a matsayin sankira a filin dama can sankira ne na ɗan nagada ko kuma hayayayi. Ta abokin aiki na Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya mika wannan tambaya ga Sani Gwarzo wato Tumbuleke, ɗaya daga cikin waɗanda suka riƙa fitowa a cikin filin na duniya Gidan Kashe Ahu.
To wannan wasan kwaikwayo akwai wani fardusa da ake kira Garba Suleja, shi ne muka zauna da shi da ni da shi da Musa Aliyu Kafi da Hajara Ibrahim da Umar Kwantagora, kowa aka faɗa mashi sunan da zai yi. Ni aka raɗa mun suna Sani Tumbuleke, shi Musa aka sa mashi gina, ita Hajiya aka sa mata mata Alhaji. Shi Umar Kwantagora aka zai yi san kira farkon gidan kashe auku kenan. Lokacin da aka koma kala a Najeriya da farin gari.
Kala ta talabijin kenan?
Eh, kala ta talabijin.
To mecece manufar bullo da wannan wasan kwaikwayo?
Nishaɗantarwa dai, al'adunmu na arewa. Rikodin ake yi in dare ya yi a sa har da mu ma mu kalla.
To yaushe ne aka fara shiryawa da gabatar da wannan shiri na duniya Gidan Kashe Ahu?
Lokacin da aka bullo da wannan gidan kashe ahu 1976, wannan shi mutumin Suleja shi ne ya ƙirƙiro shi. Mu kuma muke taimaka mashi. Lokacin shi Musa shi a rediyo yake aiki, aka mai da shi jas, sai aka kawo Yakubu Gombe da Harira Kaciya, muka dinga mutsukawa da su.
Alhajin Shagalinku shi ma ya riƙe gidan kashe ahu, shi da Rashida Bello ɗan Dune.
To a wannan shiri akwai sankira, shin wane ne wannan sankiran?
Umar Kwantagora shi ne sankira.
Dama shi sankira ne a zahiri ko kuwa dai a wannan shirin ne yake sankira?
Ba abin da ya haɗa shi da roƙo, sai dai in kana sauraron gidan rediyon tarayya na Kaduna, akwai wani shirin rediyo da aka riƙa yi wannan basabce.
Dan Malam Dogara mai karan kamun kura.
Ya wato shi ne yake san kira a ciki. Amma ba abin da ya haɗa shi da roƙo, shi ba maroƙi ba, shi gidansu ma ba su gaji roƙo ba.
To ya ake yin san ƙirar kamar dama gado yayi?
Eh to yau da gobe ka san ya ƙi kwanan wasa ko shi yasa abin ya zame masa jiki.
Wasu na tambayar yana nan kuwa?
Allah mai wafati da shi da Musa Aliyu Shehu ba sa nan, sun rasu, da kuma Hajara Ibrahim.
To mukan ga ana yin kari da kuma kyaututtuka iri-iri na ƙasaita a cikin wannan shiri, gaske ne kuwa?
A'a, ba gaske ba ne, wanda dai kaga an yi kari to wannan an ba da kyauta ne, amma wanda Alhaji zai ce ya ba da mota, ya ba da mashin, ya ba da dubu kaza, wannan gangan ne, ba gaskiya ba ne.
To ya ake shirya shi wannan shiri na wasan kwaikwayo na Duniya Gidan Kashe Ahu?
Da a filin NTA muke yi, to daga baya muka riƙa zuwa garuruwa, daga nan muka bari muka dawo Mararraban Jos ake yin abun yadda da mana haram.
Wato da kukan yi a haraba gidan talabijin na ƙasa wato NTA a Kaduna kenan?
Eh.
To wa ke ɗaukan nauyin shirya shirin tunda kaga zai buƙaci kuɗi na tafiye-tafiye da shirye-shirye da abinci da masauki da sauransu?
To marigayi mai gidanmu Alhaji Sani Marshal mai Kaura Biskit na Kano shi ke ɗauka.
To yaushe ne aka dakatar da gabatar da shirin?
Kai, ba zan iya ba, amma an yi dogon miko fa.
Shekara nawa aka ana yin sa?
Zai kai shekara 25.
Ana yin shi?
Kwarai kuwa.
Duk sati ne ko kuwa duk wata?
Duk sati ne.
To me za ka iya tunawa game da wannan shiri na Duniya Gidan Kashe Ahu? Abin da ya baka sha'awa da shi?
Sha'awa aini nike ba mutane sha'awa.
A'a, wai kai a matsayinka na wanda ke ciki akwai wani abu da ke burge ka da kake yawan tunawa da shi?
Kwarai kuwa, waɗannan mutanen da muke yi da su ba su sai ni ya rage, ina tunawa da wannan.
Ba sauransu, amma akwai ita Rashida Bello ko tana nan?
Ita ce kada ta rage a duniya da ni.
To me yasa aka dakatar da shiryawa da gabatar da shirin Duniya Gidan Kashe Ahu?
To, ka san sha'anin al'amarin duniya da kuma al'amarin gwamnati, komai nata yana da ƙa'ida. Da akan yi wata 3 in aka nemi ra'ayin jama'a sai a ta aiko takardu ana so a ci gaba, sai kuma a ci gaba da shi.
To shi wannan shiri a talabijin kaɗai ake nuna shi koko har da rediyo ana sawa a saurara?
A talabijin ne kurum.
To kuma mukan ga ana gayyato makaɗa da mawaƙa suna cashewa a wannan shiri na Duniya Gidan Kashe Ahu. Suwaye da suwaye waɗannan mawaƙa?
Gaskiya kuɗi ake biyan su mai yawa kuma. Ka san dai duk makaɗanmu na arewa nan shata ne babba. To ba irin makaɗan da ba ma gayyatowa, ƙabilu kuma iri daban-daban. Muna gayyato Nufawa, muna gayyato Idoma, muna gayyato Ibara da sauran ƙabilu iri-iri.
To kuma kana maganan mawaƙa ana biyan su, ku kuma da ke 'yan wasan fa?
Mu kuma an sha kundin ne, ka san artist ana biyan shi kuɗi mai yawa.
To kayan da kuke amfani da su fa kamar manyan riguna da wasu abin shimfiɗu da kujeru na gargajiya fa, ya ake samun su?
Marigayi ya saye su.
Wanne ke?
Yana da rai, Sardauna, Firaminista ba, Sir Ahmadu Bello.
Ya saya aka aje a cikin gidan talabijin.
Eh ƙwarai, a sto ba, duk in za a yi shirin ko na sarauta ne, an sai rigunan sarauta da abaya da komai za a ɗauko a sa da jabba.
To akwai kuma 'yan kallo da muke ganin suna shiga wannan shiri.
Eh, gayyato su ake, kulab ne ai, su ma ana biyan su kuɗi.
Wane irin kulab?
Kulab na mutane wanda suke kafawa na aikace-aikace.
Wato ƙungiyoyin sa kai haka da taimakon juna?
Eh, sannu.
Ko na Zaɓi Sonka da taimakon juna?
Kowane ma, kowane cikinsu.
A gaida Tumbuleke, kuma da wannan tambaya muka kawo ƙarshen shirin. A madadin dukkan abokan aiki da suka taimaka wajen haɗa wannan shiri da ma waɗanda kuka ji muryoyinsu. Ni da na shirya na kuma gabatar, Aisha Sharif Baffa, da ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
To.
Madalla, yanzu ƙarfe 9 ne na dare saura minti 11 Najeriya da Nijar, 8 kenan na dare saura wato minti 11 agogon GMT da Ghana. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga ta rediyo, ana iya sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com. To a farkon shirin dai an ji cewa shugaba Zelensky na Ukraine ya gana da Prime Minister Birtaniya a London kwana ɗaya bayan zaman tankiya da suka yi da shugaba Trump a fadar gwamnatin Amurka. Yanzu kuma sai filin gane mana hanya. Wasu masana tsaro a Najeriya sun yi kira ga hukumomin ƙasar da su sauya salon yaƙi da 'yan fashin daji, saboda a cewarsu ga alama salon da ake bi yanzu baya tasiri ne ake buƙata. Sun ce yaƙi da 'yan fashin daji a yankin arewa maso yamma da ma wasu jihohin arewa ta tsakiya zai fi tasiri ne idan suka ƙarfafa al'amuran shugabanci na gari da samar da damammakin inganta rayuwa ga matasa. Brigadier General Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya ya ce kamata ya jihohin da ke fama da rikicin 'yan fashin daji su ƙara haɗa kai a tsakaninsu kuma su riƙa aiki tare wajen tunkara masu kai hare-haren satar mutane don neman kuɗin fansa. Ga ƙarin bayanin da yawa Muktar Adam Bawa.
Wato abubuwa ne kusan an kai shekara kusan 10 yanzu ana fama da waɗannan, kuma idan ka duba ƙididdiga matsalolin tsaro da suka wakana a jihar Katsina a cikin shekaru 5 kawai, da mutanen da suka rasa rayukansu da kuma mutanen da aka yi garkuwa da su, sannan da kuma mutanen da suka bar garuruwansu, abin dole ta ma da hankali. So kaga wani abu ne ana bakin ƙoƙari, to sai ya kasance wannan ƙoƙarin, shin kwalliya na biyan kuɗin sabili? To a hakikanin gaskiya ba mu kai ga gacin yadda muke buƙata ba, domin ka sani har yau wannan matsalar tana nan. To menene muke yi daidai, menene ba mu yi daidai? Shine na kawo shawarar cewar kamata ya a canza salo. Idan yanzu misali da ake maganar sulhu, ba yanda za a ce wata jiha ita kaɗai za ta yi sulhu ba tare da sauran jihohi ba. Sannan kuma ba yanda za a yi ko su jami'an tsaro da suke kai farmaki su yi wani ɓangare ɗaya ba tare da wani ɓangare ɗaya ba. Kuma ne misalai da abubuwan da suka faru kamar mutanen biyu lokacin da 'yan ta'adda na Boko Haram suka yi kamari, kaga su ba a addabe su ba, sai a duba me yasa. Sannan kuma wani abin da har yanzu Kwarai da gaske, yanzu ka duba ma jami'a Maiduguri ta gwamnatin tarayya, duk abin nan da ake yi kusan shekara 10 an kai 'yan kuna bakin wake, amma daidai da rana ɗaya jami'an nan ba ta rihe ba.
Da su ma suna jihar Borno kuma.
Amma akwai wasu makarantu sun rihe. Me yasa wannan jami'a ba ta rihe ba?
Kana ganin al'amari ne da ya kamata sauran jihohi su je su yi nazari.
Kwarai da gaske. To don haka ne shine sai an zo an zauna, ba wai maganar jami'an tsaro ba ne, su kansu mutanen dole akwai yanda za a yi musu su taka rawa wajen kare kansu.
Ka taɓo maganar batun sulhu nan da wasu jihohi suka fara yi, a wasu kuma suna cewa ba za su taɓa yin sulhu da 'yan fashin daji ba. Shin kana ganin hanya ce da a iya cewa kamar karɓar biya a yi sulhu da su irin waɗannan 'yan fashin daji, duk da an zarge su da aikata miyagun laifuka da sauransu?
Sulhu abu ne mai kyau, amma shi sulhun ya za a yi shi? Saboda idan ka duba dukkan rikirkitun da ake yi na duniya ma baki da kai ko yaƙin duniya, dole sai da aka kai ga sulhu. Yanzu yaƙin da ake tsakanin ƙasar Rasha da Ukraine, magana dai ta koma maganar sulhu. Tsakanin Isra'ila da Hamas, magana ta koma sulhu. Amma waɗanne sharuɗa ne da za a yi sulhu? Misali, kai ne ka waye gari saboda kana da bindiga za ka ɗauki mutane ka je ka yi garkuwa da su a baka kuɗi, wasu ma ka kashe su da sauransu. Kana ikirarin an ma laifi, da gaske an ma laifi, wani irin laifi? Kuma mutanen da aka kashe da mutanen da aka yi garkuwa, shin matsalar an shawo kanta? Ba a shawo kanta ba. Kuma sannan idan ka lura, shine ina magana waɗanda suke magana sulhu baya bisa ƙa'ida. Yanzu ni na ƙalubalance ka, akwai wani ɗan ta'adda ai suna karɓar kuɗi da suka tarar ma miliyoyi. Ka ji labarin inda wani ya gina masallaci daga cikinsu? Wani ya gina asibiti?
Sun gyara hanya, sun yi makarantu.
Amma me hakan yake nunawa?
Yana nuna ma cewa son rai ne. Saboda son ranka ka kashe mutane, sannan kawai ka ga uwar bari sai ka zo ka ce a yi sulhu. Dole ne ya kasance akwai mutanen da dole ta sa su hakan nan. To kamata a tantance, a tabbatar da waɗanda suka yi laifi da waɗanda ba su yi laifi ba. Waɗanda tsakani da Allah su suka zo suka ce sun daina, a rungume su hannu biyu, a bi ƙa'idoji. To kamata ya yi sulhu yana da kyau, kamata ya ma a hanzarta a yi shi.
Amma kuma ba za a ce kamar ita gwamnati ko ita Najeriya karan kanta ta gaza ba. An je rikici da ya haɗa da waɗanda ake ganin kamar mutane ne na karkara, a ragga ma suke zuwa, a farkon maganar ma da sanda ake rikicin, yanzu suka samu 'yan makamansu. Yanzu a ce gwamnati ta ɗauki tsawon lokaci tana yaƙi da su, a ƙarshe kuma an buge da sulhu.
Wato matsala ce ko da wani lokaci rayuwa ana samun matsala. Wata tahi wata ƙarhi ko girma da sauransu da ɓanna da makamantansu, amma mahi a'ala ya kai maganin wannan matsalai ba tare da kuma an musguna. Misali, na yi misali da yanda mutane an kashe masu 'yan uwa, an raba su da mahallansu, an raba su, wani wanda ya biya kuɗin fansa haihata haihata ba zai taɓa komawa yanda yake ba, an ta gayyara shi da iyalin shi. To ya za ka yi kuma wanda yake Ummul haba'isin wannan ka ce su zo su yi musabaha, su zo su zauna? Sulhun yana da amfani, ba gazawa ba ce ba, amma ƙa'idojin ne. Shi kanshi sulhun yanda za ya kasance an yi adalci ga hatta kanshi wanda kake zargi, dole ka tabbatar da cewar ba wai kawai zargi ba ne, an tabbatar ya yi laihin, a san yadda za a hukunta shi. Abin da dai za a yi la'akari da shi shine waɗanne matakai, waɗanne ƙa'idoji ake bi. Ɗan Najeriya, musamman mu da muka hito karkara, kullum fata muke Allah ya kawo mana zaman lahiya a ƙasar nan. To duk yanda aka yi, abin da muke so kenan.
Akwai masu ganin cewar kamata yayi a ce gwamnati ta fi janyo su waɗanda aka cutar, kamar yadda kake cewa waɗanda aka cutar, ta fi janyo su a jiki, ta ga yadda ƙila wanda za a ɗan iya rage masa raɗaɗi da zafi haka, a janyo su a san yadda za a share musu wannan hawayen, maimakon a ce an bi ana janyo su waɗancan masu aikata laifi, masu ƙeta, waɗanda har yanzu suna riƙe da bindiga suna faɗa da gwamnati.
Eh to abubuwan suna da dama ne, shi yasa na ce a canza salo. Misali, kaga irin waɗannan yanzu mutum ne aka ɗauke shi, kasan an ce asara ba wanda yake son asara ko ta yammaci ce.
Gaskiya ne.
To wani aka ce ya kawo miliyan 1 har abada ba zai sake tasowa ba. To dole ne ya kasance ana taimaka mashi. Kuma yanzu haka idan ka je asibiti, kuɗin asibiti jidali ne. Akwai gwamnatoci suna bakin ƙoƙarinsu, in aka tabbatar cewar waɗannan 'yan ta'adda ne suka harbe ka da sauransu, ana ɗaukewa. Kamar jihar Katsina, na sani gwamnati na bakin ƙoƙarinta, na san sauran jihohi suna yi. To amma magana da nake a ƙara ƙarmi kan waɗannan magana, sannan su kansu jami'an tsaron yanda suke salon su ƙara ƙarfi, sannan kuma ba wai kawai sojan sama, hatta na ƙasa, in waɗancan na yi, waɗannan na yi, yanda za a shawo kan abubuwan, waɗannan su tarbe, waɗannan su tarbe, har a yi maganin matsalai. Sannan kuma a kyautata ma mutane, saboda galibi akwai waɗanda su ba sa da niyyar yin waɗannan abubuwan, to amma dole ta sanya su, duk da dai ba dalili ba ne ba, amma in aka inganta rayuwar jama'a za a ga suna da gudunmuwar da za su ba da, ba za su nisanta kansu da jami'an tsaro ba ko su nisa kansu da gwamnati, saboda su ke tare da waɗannan mutanen, suna gani suna ji. Misali, duk sanda ka ga an yi waɗannan satan mutane, idan ka bi sawu da ɗan gari ka ci gari, akwai wani na kusa ko wata ta kusa ko wasu na kusa bayani.
masu tsegunta
To dan me yasa suke wannan? Kaga wasu ba su da aikin yi, sanda za su shiga ma wannan ba za su sani ba. Kai ne kana da iyali, ka rasa yadda za ka yi, dan noman da kai an zo an cinye, kana so kai sana'a, kana neman bashi yadda za ka sami jari ka rasa. Ɓata gari sai ka ga sun zo da kuɗi, kayan ka ce kwabo kaji a sai da Allah ka riƙa gaya mana Alhaji Muntari na nan, yaushe yake hita, wace wani abinci ke da sauransu, kayan ka ce kwabo yana ba da su kuma suna can suna kitsa tsiya.
Birgediya Janar Sani Usman Kuka Sheka mai ritaya a hirarsa da Muktari Adamu Bawa. To masu sauraro, a madadin kowa da kowa, mai wakili Zare da ya haɗa mana sauti, ni Muhammad Anuna ke mana fatan alheri, mu kwana lafiya.